Wato abin da zai baka mamaki, mutanen Nijar tsakani ga Allah sun samu wani taimako daga Ubangiji. Taimako ne daga Allah. Allah bai yi su da ruwa ba. Mutanen Nijar, ana ganewa? Nijar, makwabtanmu na Nijar, mafi yawan aikin da za a ba da kuɗi ba sa jin nauyin yinsa, kuma ko ina za a yi. Kai, an sha samun malamai daga Najeriya masu kuɗin Nijar su biya musu aikin haji. Malamai daga Najeriya, an sha a samu ana aikin masallaci a Najeriya a aiko kuɗi daga Nijar. Wannan Nijar da kake gani, duk wanda ya taɓa zuwa wa'azi Nijar to zai gaya maka karamci na mutanen Nijar. Ana ganewa ai? Ka je wa'azi Nijar ka gani, ba yunwa, ba ƙishirwa, ba wahala, ga mutunta mutane tun daga jami'an tsaro har abin da ya shafi jama'a. Malam, mutane suna ganin darajar ku, suna girmama ku, suna ba ku daraja. Mutanen Nijar, da kaga waninka yayi abun kirki, yi ƙoƙari kai koyi da shi. An gane ai? A dai ɓangaren ba addini dukiya da tsayawa a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, to mutanen Nijar sun cancanta a koyi da su. Ana gane wannan ai? A ce ka sauke malamai guda biyar a gidanka, ana wa'azi a Nijar, ka sauke malamai biyar a gidanka, to abincin da za a kawo malaman kai ma ka samu. Kai ka sauke su, amma kafin ka kawo abinci wani ya riga ka kawo abinci. Jama'a muna gane wannan? Kuma abinci kala-kala, mai nama sosai. To kaji, yawa, to kaji, muna Najeriya muna cewa Nijar akwai yunwa, ka je wa'azi ka gani sai ka ga ashe kai ne mai yunwacin. Ana ganewa ai? Haka suke. To da haka idan mutum ya aikin alkhairi, ya jama'a, ayi koyi da shi. Wannan abin da ake mana magana, a ce za a yi da'awa masu kuɗi su ƙi ba da kuɗinsu, da'awar ba ta tagomashi, ba ta tasiri. Ana ganewa? Daga cikin abin da ya kawo wa da'awa tarnaƙi a Najeriya, hada rowan mawadata.